Akwai magana da suka yi na cewa a ruwayoyi da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ruwaya da ta nuna iyakar fuska ɗolan wa ardan a babin tsayi da kuma faɗi iya ina za ka wanke. Duk ruwaya ba su zo da wannan ba, kawai dai Qur'ani ya ce mana fagsilu wujuhakum, hadisin manzo Allah wa ghasala wajhahu, Annabi na wanke fuskarsa. Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafinsa al-Mughni yake cewa alwajhu, abin da ake cewa fiska, ya ce min manabiti sha'ari ra'si. Fiska, sunan fuska na farawa ne daga inda gashinka na kai yake fara fita ila man hadara min al-lahyayn, ya ce zuwa har zuwa abin da ya sauka ya zo ƙasan gemu na biyu, wannan gemu ɗaya, wannan gemu na biyu, ya ce abin da ya zo ƙasan nan duka sunan shi fuska. Wazzaqan, ya ce kuma ya haɗa hadda haɓarka nan yana cikin fuska, ila usulul udhnayn, ya ce to kuma zuwa ga tushen kunnuwa nan shi ake cewa fuska. An gane? Daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, wannan shi ake cewa fuska. Idza zala sha'ru muqaddamir ra'si, suka ce idan an kawar da gashin da ke gaban kai nan, a ce dubban da gashi bisala, ya ce kuma tafiyar gashin kan nawa na farkon kan ya faru ne saboda sanko da nake da shi. Kuma mutanen da suke da sanko suka ce annahu la yajib isalul ma'i ilai, to ba a daura maka wajibcin cewa sai ka faro wanke fuska daga nan ba ka yi zuwa na a'a. A al'adance mutane mafi yawa daga ina ne gashi suke fara? Daga nan. To babu ruwanka kai da bayan kanka inda babu gashi din, babu ruwanka. Kawai daga inda galibin gashin mutane yake, daga nan zaka faro wanke fuskar ka zuwa kawai haɓarka, babu ruwanka da sankon. Wal aqra'u, sannan akwai al aqra, shine alladhi yanzilu sha'ruhu ila wajhi, mutumin da shi kuma Allah ya masa yawan gashi, gashinsa har yana haɗuwa da girarsa. Yajib alaihi ghaslu sha'ri alladhi yanzilu ala al-hadd al-ghalib, shi kuma zai faro daga inda al'adance mutane gashin su yake fara, daga nan zai faro wanke kan. Ba zai yanzu misali Allah ya mun baiwar gashi, gashi na ya fara daga tsakiyar goshi nan, to ni ba zan fara wanke fuskata daga tsakiyar goshin ba ne fa in yi ƙasa, a'a, daga inda galibin gashin mutane ke, daga nan zan faro in wanke wannan gashin da ya kwanto a fuskata din, in haɗo da shi in wanke har zuwa